لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗin mashin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Alhamis, 10 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan wato masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min Kalami Khairul Anam alaihi salatu wassalam, littafin da babban malami Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan shine darasinmu na 59. La'alla muka yi darasi na 60 sai mai hutu, kuma sai bayan sallah insha Allah, da izinin Allah. Babul fidiya, babun fidiya. Asalin fidiya abin da yake nufi shine abin da mutum wato abin da mutum zai aikata saboda ya bar wajibi daga cikin waɗansu abubuwa na haƙƙin wajibai na aikin hajji, ko kuma ya aikata wani abu da aka hana a aikin hajji, kamar tana matsayin badal ne, ma'ana musaya ne na ka aika bar wani wajibi, to sai kai wannan fidiya din, ko kuma wani abu da aka hana ka ka aikata, sai kai wannan fidiya din a matsayin fansa. الحديث التاسع عشر بعد المئتين عن عبد الله بن معقل قال: جلست إلى كعب بن عجرة فسألته عن الفدية فقال: نزلت في خاصة وهي لكم عامة. حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهه، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك إلى ما أرى، أو ما كنت أرى الجهد بلغ بك إلى ما أرى، أتجد شاة؟ فقلت: لا. فقال: سم 3 أيام أو أطعم ستة مساكين، لكل مسكين نصف صاع. وفي رواية: فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يطعم فرقا بين ستة، أو يهدي شاة، أو يصوم 3 أيام. إمام البخاري ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Muhsar, babu qaulillahi ta'ala: faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Haka ya fitar da shi a Kitabul Magazi, babu ghazwatil Hudaybiyah. Haka ya fitar da shi a Kitabut Tafsir, babu qaulillahi ta'ala: faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi. Ya fitar da shi a Kitabul Marda, babu ma rukhisa lil marid an yaqul idha waja. Haka ya fitar da shi a Kitabut Tibbi, babul halqi min al'adha. Amma Imam Muslim ya fitar da shi ne a Kitabul Hajji, babu jawazi halqi ar-ra's lil muhrim idha kana bihi adha wa wujub al-fidyati li halqihi wa bayan qadriha. Wannan da aka ce wa fi riwayati, Imam Bukhari ya fitar da ita, a sannan Imam Muslim ma ya fitar da ita. Domin kallon wannan hadisin, an karɓo shi ne daga Abdullahi ibn Maqil. Shi Abdullahi ibn Maqil tabi'i ne kuma thiqa ne. Ya mutu a shekara ta 83 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai waɗansu daga cikin waɗansu wala sai dai a sannan abu na biyu da za mu fahimta shine wannan wa fi riwayatin din da aka ce Imam Bukhari da Muslim ita ma sun ruwaito ta, haka ne? To amma ba ta hanyar Abdullahi ibn Maqil ba. Mun gane? A ita wannan an ɗauko ta ne ta hanyar Abdurrahman ibn Abi Laila. Abdurrahman ibn Abi Laila.
An gane? Shi Abdullahi ibn Maqil yake cewa jalastu ila Ka'ab ibn Ujra, na zauna a wajen Ka'ab dan Ujra. Ka'ab dan Ujra sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'altuhu anil fidya, sai na tambaye shi game da fidiya. An gane fidiya ko? Fa kala, sai ce nazalat fiyya khassa, ita wannan fidiyar a kaina ni kaɗai a keɓance ta sauka. Wa hiya lakum amma, amma hukuncin ta kuma me ya shafe ku gaba ɗaya. Kamar can da ake cewa nassi al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. In nassi ya zo ya sauka, ba yana aiki kaɗai akan asbabun nuzul ɗinsa ba ne, yana aiki ne akan gamammiya, sai dan an samu nassin da ya tare shi. To wannan ma ya ce akai na ya sauka, amma kuma kuna ciki, in dai wannan matsalar ta same kuna ciki. Yace humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab ibn Ujra ya ce an ɗauke ni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal qamlu yatanatharu ala wajhi, kwarkwata tana sakkowa da kaina, tana faɗuwa kan fuskata. An gane? Domin alqamlu suka ce wani ƙwaro ne sananne da yake yaɗuwa a jiki saboda yawan datti. Me kenan? Ko dai kwarkwata ko kuɗin cizo. An gane? To wannan kwarkwata tana faɗo da kansa, tana zubowa mai ta fuska. Fakali, sai manzo Allah sallama ya ce ma kuntu ara alwaja'a balaga bika ila ma ara. Yace ban kasance ina tsammanin wannan cutar taka ta kai haka ba, yadda nake gani ɗin nan ban san ta kai haka, ban yi tsammanin ta kai haka ba. Ko kuma cewa ban san wannan wahalar da kake ciki ta wannan rashin lafiyar, ban yi tsammanin ta kai haka ba. Manzala sai ya ce masa atajidu shatan? Me yasa? Saboda za a sa ya aske kan, domin yana daga cikin maganin kwarkwata shine a aske kan, musamman ga namiji. Ana askewa sabon gashi ne zai fito. Dala mun gane? Sai ya ce atajidu shatan, kana da akuya wacce zaka yanka a matsayin fidiya? Fa qultu la, sai nace a'a, ban da shi. Fa qala sum thalathata ayyam, kai azumi na kwana 3, aw at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini guda shida. Li kulli miskinin nisfu sa'in, kowane miskini za a bashi rabin kwano. Kaga mudun nabi guda biyu kenan. An gane? Rana ma Allah ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya, wanda rashin lafiya zai sa aikata wani abu da ba a aikata a aikin hajji, aw bihi adan min ra'si, ko yana da wata cuta a kansa irin wannan ta kwarkwatan, tunda kaga ba dama ya aski ko sai ya gama, amma in ya aski zai yi mai fidiya. Isa Allah ce fa fidyatun min siyamin, zaka yi fidiya ta azumi, aw sadakatin, ko wata sadaka, aw nusuk, ko kuma kai yanka. To manzala sai fara ce masa a kana da akuya? Yace a'a. Zaka yi azumin kwana 3 ko kuma ka ciyar da miskinai guda shida, kowane miskini za a bashi mai rabin kwano, nisfu sa'in, mudun nabi guda huɗu shine sa'i, da aka rabi zai zama sa'ain. An gane? A wata riwayar fa amarahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yut'ima farqan baina sittatin, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce shi ya raba alfarak. Za a karanta alfarak bi fatihil fa'i war ra'i. Me alfarak? Wani abin awo ne da yakan yi mudu uku, da yakan yi mudu uku. To mudu uku in za a ba mutum shida, kwano uku in za a raba mutum shida, kowanne zai samu mai rabin kwano kwano. Kaga wancan magana ta fito. An gane? Shi wani ma'auni ne da yake cin kwano uku a lokaci ɗaya, shine alfarak. Kaga nan ma akwai normal kwano, ai akwai na bogaji. To shi zai fi na bogaji ina jin. To wannan fidiyar kaga in muka kalli hadisin za mu kalli shi, za mu ga cewa dalilin faɗar wannan hukunci da ya fassara waccan aya shine cutar Ka'ab ibn Ujra. Domin kai harama da aikin hajji babu aski, bayan aski sai ranar nawa?
10 ga wata. Haka ne ko? Ba a yin aski sai ranar 10 ga wata. An dawo daga Arfa, an zo an kwana a Muzdalifa, daga Muzdalifa za a dawo a yi jifa. Daga nan in kai jifa za ka iya shigowa cikin gari. Kai aski, kai karamar warwarewa, sannan ka koma Mina, ka dawo ranar 12 ko ranar 13. Daga nan kuma an gama mai, an gama aikin hajji. Shi ganin ka zama Alhaji, kuma kana son burgewa sai ka sa haƙori. Ga namiji da haƙori. Mun gane? Kuna ɗan yin magana da zai ɗan buɗe. Da na ga da haƙorin maka, ka san mun je maka wallahi. Ka san mu komai namu sai mun sanar da mutane. Yanzu kamar wani ran Alhamis ɗin nan zai zo ya taimako hamma. Malamai kafi hamma ne ce a wai baka san Alhamis ba. Wani yana gaya ma shi akwai ibada da azumi, ana azumi duk ibada da yayi, in yi sallah cikin dare zai kama muku gingedi a majalisa. Ya ne kana gingedi? Ce ka san ai ba ma bacci ai. Komai sai an faɗa. Sai kuma Allah so yake a ɓoye aiki. Magabata ɓoye aiki suke. Akwai wani asanani yana yin azumin nafila matarsa bata sani ba. Ka kuma in za ka yin azumi matarka bata sani ba, ai za ka iya abokinka bai sani ba. Kawai dai illa iyaka in wani dalili ya zo da zai iya sani kakkai ƙarya. Dan bai azumi baya ƙarya. Wani yau ko azumi kake? Sai ka ce alhamdulillah. Shi kenan magana ta wuce. Alhamdulillah yayi. Ko zai matsa bakin ka ce sai ka ce dole na yi. Amma na zamanin za ga har majalisar buɗe baki aiki. Allah shi da mu. Wannan hadisin akwai fiqh da yawa a cikin sa. Amma na farko shine mashru'iyyatu julusi li mudhakarati al-ilmi wa mudarasati. Wato shari'a ta nuna ana zama dan ai muzakara ta ilimi, wane ya gaya wane, wane ya gaya wani, da kuma yin darasin sa. Wannan haka magabata suke, sukan zauna su yi darasin ilimi na addini. Amma ba ruwanmu, ya darasin mu a cikin masallaci ne. Wani ya tafi gida ya ajiye littafin kenan. Masallaci ne ma irin wannan an ajiye ma littafin a masallaci, daga nan ko rabu da shi sai ranar Alhamis mai zuwa. Abu na biyu, su'alu ahli ilmi liman la ya'lam. Wannan hadisin ya nuna tambayar ma'abota ilimi in baka sani ba. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota sani in baku sani ba. An gane? Amma kar a ringa tambaya ta ta'annaci. Tambayar da ba ta da amfani, wani zai ce ma wai sanda Annabi Musa nan da ya dake ruwa daga wani itace aka yi ta? Wai ce ka sani? Muna gane ha? Bishiyar da Annabi Adam ya ci aka fito da shi daga aljanna, ya sunanta? Da Allah yana so mu sani da ya gaya mana Qur'ani, amma tunda bai gaya mana, kawai mu abin da ya gaya mana wato sun ci bishiya. Falamma dhaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifana alaihima min waraqil janna. Ko wannan shine abin da muka sani. Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Mun san ji Allah ya ce ash-shajara, ya ce bishiya. Ta menene? Wallahi ba mu sani ba, dan Allah bai gaya mana ba. Amma za ga malaman tafsiri a Isra'iliyat suna faɗa bishiyar kaza, bishiyar kaza, bishiyar kaza, Allah bai ce ka sani ba. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, sai ce afallahu anha. Abu na uku, fiqhu Ka'ab ibn Ujra wa fada'ili wa annahu min khirati sahaba radiyallahu anhu. Wannan hadisin ya nuna fiqhun Ka'ab ibn Ujra ta hanyar ya ce nazalat alayya fi khassa, sai ya ce me walakum amma. Sannan shi Ka'ab ibn Ujra ya da falala kuma yana daga cikin zababbun sahabbai. Abu na huɗu, al-i'tina'u bi sababin nuzul wa ma yatarattabu alayhi min al-ahkam. Mu ringa kula da sababin nuzul da abin da yake ginuwa akan sai yake biyo baya yake jeruwa akan sa na hukunci. Domin Ka'ab ibn Ujra sai dai faɗa dalilin yadda ta sauka da irin abin da ya same shi wajen yin wannan bayani. Abu na biyar, tahlimu halqi sha'r wa minhu sha'ru ra's lil muhrim.
Wanda ya harama da aikin hajji ba zai aski ba. An gane? Baya aski. Abu na shida, ya halatta yi inda cutuwa a tare da shi, amma zai yi fidiya. Asalin wanda ya harama da aikin hajji zai aski ko ba zai ba? Ba zai yi ba. Amma in larura ta zo da za ta sa yi askin, zai yi askin ko ba zai ba? Zai yi, amma zai yi mai fidiya. Da alamun gano nan? Fidiyan nan ko dai ta zama ka samu wata akuya ka yanka. An gane ko? Kai azumi guda na uku, ko ka kuma ka ciyar da miskinai guda na shida. Rabin kwano kwano, ka kwano uku kenan. Shi kenan ka gama. Wannan hadisin wato fassara ne ta wancan ayar, man kana minkum maridan aw ala safarin aw bi adan min ra'si, ko yawwa. To fassara ce ta wannan aya ta fa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, sai ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To wannan hadisin ya fassara wannan ayar. Abu na gaba, hada alhadithu aslun lil qa'ida. Malaman usul fiqh suna da wata ƙa'ida, al mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wahala ita take sawa a kawo mutane sauƙi. An gane? Ga wahala a kansa, ga haramci, kaga wahala ko? Sai aka ce to ya aske amma ya fidiya. Kaga an samu sauƙi kenan. Sannan wannan hadisin yana sanar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Domin ya ce ban yi tsammanin wannan rashin lafiyar naka ya kai yadda nake ganin shi yanzu ba. Da ya san gaibu kaga da ya gani. Sai dai irin gaibin da Allah ya sanar da shi. Shi yasa ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Muna gane ha? Shi yasa Allah ya ce faɗa la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha. Ni bana mallaka kaina cutuwa ko amfani sai iya abin da Allah ya ga dama shine zai same ni na cutuwa, sai iya abin da Allah ya ga dama shine zai same ni na me? Na amfani, ko dai cutuwa ko amfani. Wannan ka faɗa wannan sai ta yi ba sa san annabi. Kuma Allah ne ya faɗa. Da ni da kai waye fi Allah misali da kai da Ubangiji waye fi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya faɗi wannan. Kaga babu jayayya. To malamai a ƙarshen wannan hadisin sai suka yi saɓani cewa ita wannan fidiya din da aka ce ka yanka akuya ko kai azumi guda uku ko ka ciyar da miskinai guda shida, shin ala tartibi ne ko kuma ala takhiri? Idan an ce ala tartibi ana nufin daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Muna gane ha? To amma in ka ce kuma ala tartibi ne, a za ka warware kanka. Dan ayar ga abin da ce fa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, sai ce fa fidyatun min siyami. Za ka yi fidiya ta azumi, kaga da azumi aka fara. Amma shi wancan hadisin na Ka'ab ibn Ujra ta aka atajidu shatan, kaga shi kuma hadisin sai fara da me? Da yanka. Shi kuma yanka a wannan sai zama min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, sai zama yanka shine a ƙarshe. In ka ce ala tartibi ne daga wannan sai wannan dole, to sai mu dawo kan aya, kaga azumi zaka fara. In ba za ka iya azumi ba sai me? Sai sadaka. In ba za ka iya ba sai yanka. To shi kuma hadisi ce da yanka zaka fara. In ba haka ba sai azumi. In ba haka ba sai me? Sai ciyarwa. To da haka abin da malamai suka ce zance mafi inganci wannan tana nufin takhyiri, kai zaɓa za ka yi. Shi sa da ayar da hadisan ba su jero su a daidai da daidai ba. Wanne yayi ma? Yanka ne yayi ma? Ko azumi ne yayi ma? Ko ciyar da miskinai guda shida ne ma? To shi za ka yi. Ka zaɓi wanda ya ma ala takhyiri ne la ala tartibi. Saboda wannan shine ma'anar au. Wannan ala takhyir shine ka zaɓi wanda kake so kai ko? Ala tartib ya taho a jere. To yadda ya taho a jere a hadisi daban, yadda ya taho a jere a aya daban. Amma duka ma'anar su menene? Iri ɗaya. Muna gane ha? To yanzu ka ce baka yarda da hadisi ba. Nan gurin ya za ka yi bayani?
Saboda abin da aka duba a cikin ayar bayan da aka ce ka ciyar da miskinai guda shida, bayan da aka ce azumin da zaka yi guda uku ne. A wurin yankan bayan da aka ce ma akuya zaka yanka ko tinkiya ko sa ko raƙumi. Hadisi ne da ya gaya ma wannan, kuma ka ce baka yarda da shi ba. Kuma in ka tashi sai ka fassara da kanka. Baka yarda da fassara Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ka fassara da kanka. Wasu ya ce wal jununu fununu, ita ka fanni fanni shi. Wani yi mata sai ka sha mamaki. Allah shi da mu. Babu hurmati Makka, babin da zai magana akan alfarma da girman Makka, garin Makka. Hurmatu Makka wa ihtiramuha wa ta'zimuha mustamiddatun min albayt alharam alladhi huwa awwal baitin wudi'a lin-nas liya'ummahum Allah ta'ala. Alfarman Makka da girmama Makka da mutunta Makka ya ginu ne akan ɗakin Allah da ke cikin garin Makka, wanda shine farkon abin da aka fara ajiyewa a bayan ƙasa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lalle farkon ɗakin da aka ajiye wa mutane wato don gudanar da ibada, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake garin Bakka, da Bakka da Makka da ɗaya ne. Mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wa hudan, kuma shiriya ne shi, lil alamin, ga dukkan halittu baki da. Wa ma zala mu'azzaman mukarraman mundu buniya hatta yafsuda zaman. Wannan ɗakin na Allah bai gushe ba yana mai girma abin mutuntawa har sai da lokacin da zamani ya ɓaci. Wa yadhhabu al-iman, har sai lokacin da imani ya tafi. Fama dama ad-dinu qa'iman faqad ja'alahu Allahu mathabatan lin-nasi wa amna. Matikar addinin Allah yana tsaye ana kula da shi, to ɗakin Allah Ka'aban nan sai ya zama matattara ga mutane, kuma sai ya zama musu aminci. In ka shiga ciki ka kuɓuta. Da haka Laraba a zamanin jahiliya sun gaji girmama ɗakin Allah. Ai nasa gada saboda addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Sannan ana zuwa garin Makka, waja'u ilaihi min aqtari jaziratihim wa min wara'ihim. Gaba ɗaya jaziratul Arab sukan zo wannan ɗakin da duk ƙasashen da suke bayan su. Walamma ja'a al-islamu zadahu ta'zima, da musulunci ya zo sai ƙara mai girma. Faqad ja'alahu Allahu baladan amina, Allah ya sanya shi zama gari mai aminci. Wani kala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Sai ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. An gane? Addu'a Annabi Ibrahim ce aka mai da garin mai aminci. To da haka Makka tana da girma. Ba wani guri da zaka je ka ji kana son koma irin Makka. Ba wani guri da zaka je ka ji ibada a natse irin Makka. Wato wani sa'in ina tsawaita sallah sosai da musamman da asuba. Amma na je Saudiya sai ga suna tsawaitawa. Amma na san ran da limami ya mana raka'a ta biyu da aya biyar. Da aya biyar, raka'a ta biyu da aya biyar. Guri ne da za ga mutanen da baka taba gani ba. Shi yasa za ga aikin hajji yayi kamar da tashi alkiyama. Wahalarsa, ayyukansa, yadda mutane suke abubuwansu, za ga wannan. Allah muna gane ha? الحديث العشرون بعد المئتين عن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي العدوي رضي الله عنه أنه قال لعمرو ابن سعد بن العاص وهو يبعث البعوث إلى مكة: ائذن لي أيها الأمير أن أحدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح، فسمعته أذناي ووآه قلبي وأبصرته عيناي حتى تكلم به، أنه حمد الله وأثنى عليه ثم قال: Inna Makkah harramaha Allah ta'ala wa lam yuharrimha an-nas, fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha dama ولا يعضد بها شجرة. فإن أحد ترخص بقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا إن الله قد أذن لرسوله ولم يأذن لكم، وإنما أذن لي ساعة من نهار، وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، فليبلغ الشاهد الغائب. فقيل لأبي شريح: ما قال لك؟ قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح، إن الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة. Idan muka kalli wannan hadisin, za mu ga cewa Abu Shuraih ya rawaito wannan hadisi cewa shi sunansa Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi. Allah ya kara masa yadda. Shi Abu Shuraihin sunansa Khuwailid ibn Sakar ibn Abdul Uzza ibn Muawiya al-Khuzai al-Adawi al-Ka'bi. Ya musulunta ne ranar Fathu Makka. Kuma shi yake in za a yi ta yaƙi shi ke ɗaukan tuta ta Banu Ka'ab a wannan lokacin. Ya yi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abdullahi dan Abbas, kuma ya yi riwaya daga wasu daga cikin tabi'ai. Muna gane ha? Sannan ya mutu shekara ta 98 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wanda ya riwayar a gurinsa Amr ibn Sa'ad ibn al-As. An gane? To shi wannan baya daga cikin sahabbai, baya daga cikin tabi'ai. Amma shi wannan iya daga cikin suwa, iya daga cikin tabi'ai. To a nan gurin in kuka kalli tarjamarsa, an ce yayi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi riwaya daga Abdullahi dan Mas'ud. Wannan ba wani mamaki ba ne tunda sahabbai suna riwaya daga ƴan uwansu. To amma sai aka ce yayi riwaya daga tabi'i. Wannan zai iya yiwuwa? A ce ga wani yayi riwaya daga tabi'ai, sahabi ne kuma. Muna gane ha? Wannan abu ne tabbatacce a cikin ilmul hadith. Akwai riwayatul akabir anil asagir. Manya su ruwaito daga ƙanana. Da haka in sahabi ya ruwaito daga tabi'i, babba ya ruwaito daga wa? Da ƙarami. Muna gane ha? Duk da wasu malamai suna cewa in dai kaga sahabi yayi riwaya daga tabi'i, to ko dai ya zama Isra'iliyat ne ko mawqufat ne. Amma sai dai abin da malamai suke cewa a'a, wannan yana yiwuwa. Domin ga riwayar Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi daga Marwan ibn al-Hakam at-Tabi'i. Sannan za mu ga cewa akwai riwayar As-Sa'ib ibn Yazid daga Abdurrahman ibn Abdul Qari. Wannan tabbataccen abu ne cewa har ma za ga cewa da Khatibul Baghdadi da Ibn Hajar ai sun yi rubutu akan wannan. Da haka tabi'i zai yi riwaya da wurin wa? Asabi zai yi riwaya da wajen wa? Tabi'i. Yawa. Wannan babu iskali. To mun kalli wannan hadisin. Shi Abu Shuraih wata ran ya ce da Amr ibn Sa'ad ibn Sa'id ibn al-As, Amr ibn Sa'id ibn al-As, lokacin yana aika mayaka zuwa garin Makka. An gane? Sai ce da shi: "Idhan li ayyuha al-amir an uhaddithaka qawlan kama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ghadda min yawm al-fath." Dan ba ni izini in gaya ma abin da manzo Allah yayi, wato kamar yau an yi Fathu Makka to washe gari.
Yace wannan abun fasami'atu udunaya, kunnuwa na guda biyu sun ji wannan magana. Wa wa'ahu qalbi, zuciyata ta haddace shi. Wa absaratu aynaya hina takallama bi, ido na kallon sa lokacin da manzo Allah yake wannan magana. Sai ce annahu hamidallah, manzo Allah ya gode wa Allah, ya yaba masa, ya gode wa Allah, wa afna alai, ya yaba masa. Kuma kala, sannan ya ce inna makkata harramaha Allah. Lalle wannan Makka da kuke gani Allah ya haramta ta. Ma'ana Allah ya sanya ta, ja'alaha Allahu zata hurmatin, Allah ya sanya ta cewa tana da, Makka tana da girma, bayan girma kuma Makka tana da wato alfarma. Walam yuharrimha an-nas, sai mutane ba sa girmama ta, ba sa ba ta wannan alfarma. Sai ce fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha dama. Baya halatta ga wanda imani da Allah da ranar lahira ya zubar da jini a garin Makka. Ba a zubar da jini a garin Makka, ba a ta'addanci. Haramun ne zubar da jini a garin Makka. Muna gane ha? Sai ce fala yahillu wala ya'duda biha shajara. Ba a yankan bishiyar Maka kawai kaje ka ringa sare ta, ba a yi. Amma gari je zaki ne babu laifi. Yau amma a Maka babu. Fa in ahadun tarakhasa bi qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan wani ya halatta yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya halatta yaƙi a cikin garin, ku ce masa inna Allah qad adina li rasuli. Allah manzansa kaɗai yayi wa izini, walam ya'dan lakum, ko bai muku izini ba. Mu ne ƙoƙarin ya halatta wa kansa yin yaƙi a garin Makka, ce a'a, kai Allah bai halatta ma ba, manzan Allah ya halatta wa. Shi ma ce wa inna ma adina li sa'atan min nahar, ni ma wani ɗan lokaci ne da rana Allah ya ce in yaƙi a lokacin. Wa qad adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil amsi. Wannan alfarma da girma da garin Makka yake da shi a jiya, to yau ma ya dawo. Ba wanda zai ƙara yin yaƙi a ciki. Manzo Allah ce falyuballigi shahidul ga'iba, wanda ya halicci wannan jawabin nawa yana halacce na yi shi, to ya sanarwa wanda baya nan, kamar yadda Abu Shuraihin ya sanarwa da Amru ibn Sa'id ibn al-As. Faqila li Abi Shuraihin, sai aka ce da Abu Shuraihin, ma qala laka, me ya ce maka da ka gaya masa wannan? Qala, sai ce ana a'lamu bidhalika minka ya Aba Shuraihin. Yace ya kai Abu Shuraihin, wannan magana da manzala ya faɗa ni na fi ka saninta. Innal harama, wannan garin na Makka, la yu'idhu asiyan, baya kare wanda ya zama mai saba ma Allah ne. Wala farran bidami, duk wanda ya je kashe wani a wani guri, to ba zai zo nan garin ma kuma ya ce ai ya shigo, wa man da kalahu kana amina ba, a san kama shan mai hukunci. Wala farran bi khariba, sannan duk mutumin da yake yawo da ha'inci ko wanda akwai tuhuma a kansa, shi ma wannan ba zai dawo garin Makka da zai ce kaza kaza ba. To me wannan hadisin ya koya mana? Da wannan ne yake gane addini. Da wannan hadisin ya koya mana abu na farko, falalar Abu Shuraihin, saboda me? Limula zamatihi sunnat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, saboda idealism sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu, ifadatul ilmi waqt al-hajati ilayhi wa ahammiyati, li'annahu ablag wa anfa, shine ka fa'idantar da mutane ilimi a lokacin da ake buƙatar sa, to wannan yafi isa, yafi amfanarwa. Abu na uku, mashru'iyatu istidhan al-kabiri inda iradati liyakuna an ali qabuli kalami. In zaka babba nasiha, nemi izinin sa, dan mai yawa wannan zai iya sawa yi mai damu. A wannan zamanin za ga ina wani ya je jiyo na hadisi guda ɗaya sai yake zo ƙura malamin sa. Lalla malamin ya wajen shekara 20 da karanta wannan hadisi, shi yanzu ya zo kansa. Eh mana, wannan ya daga cikin abin da aka jarrabo daga cikin ɗaliban ilimi da shi. Riyar ilimi, ya karanto abu yau sai ya ɗauka shi kaɗai ya karanta, bai san an daɗe ya karanta ma an rufe littafin ba, an aji.
To wannan sai ja mu zuwa ga wata musiba. Wannan musibar ita ce, saboda social media ɗin nan, za ga matasan malamai ba abin da suke yi sai wannan ya ci duniyar wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya haƙƙara wannan. Ba mai riba ce addinin nan na musulunci abin da ya ce ma, in ka ga ɗan uwanka da aibi, matuƙar wannan aibin ba aibi ba ne da kan iya ta'addi ya faɗa kan wani, to karfa mai asiri. Misali, mutum da yake zuwa in zai sha giya sai ya tafi Sabon Gari. Wannan haramun ne ka ringa yawo da shi kana cewa giya yake sha. Ba abu uku yake sha ba, ba wani yake koyawa ba. In zaka iya, abu uku zaka masa. Na farko, rufa masa asiri. Na biyu, yi masa addu'ar Allah ya tsare shi daga wannan laifin, kai ma ya tsare ka. Allah ya raba shi da wannan laifin, kai kuma Allah ya tsare ka. Na uku, in zai yi mai nasiha. Domin da Allah ya so da ba zai yi ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma a musu muke abin da ma ba matsala ba sai mu ɗauko shi mu ce dole sai mun nuna mutum mutumin banza ne a gurin mutane. Addini da ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sitirta musulmi ya rufa mai asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri duniya da lahira. Addinin da ya ce al muslimu akhul muslim la yadhlimu wa la yuslimu wa la yakhzulu. Musulmi dan uwan musulmi ne, kada ka zalunce shi, kada ka kai shi inda za a cuce shi, kada ka tabar da shi. Wata riwaya ma wala yahqiru, kada ka kaskantar da shi. Mana ka faɗa aibinsa da mutane su daina ganin darajarsa, kakkai. Amma wannan shine fa abin da aka sa gaba, kuma da sunan addini. Wannan ya jawo a cikin Ahlus sunna zaga ga mutumin da ya shekara 50, 30, 40 yana wannan da'awar, sai ga wani ɗan figigin yaro bai fi shekara 30 ba zuwa 35 ya kafe wannan malamin, ya gama ci mai mutunci. Kuma da a cikin matasa ake samu. Sun bu su zauna lafiya ba a matsayinsu na matasa, sannan kuma ƙoƙarin da manyan su suka yi suna nan suna tozartar da manyan. Wai nan wai da sunan faɗar gaskiya. Da sunan faɗar gaskiya. Ai ko za ka faɗi gaskiya akwai girmamawa. Fir'auna mai mulki ne, ya yi ɓarna da yawa. Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala alaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce fir'auna yana cikin masu barna, bayan ya ce yayi girman kai a bayan ƙasa, inna fir'auna ala fil ardi. Fir'auna ya magana fa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin ya haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadhiba. Amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Gaya mai magana, magana mai laushi, layyinan, magana da ba za ta da hankali ba, ba ta kunshe da rashin kunya, ba ta kunshe da rashin mutunci. Dan me? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya san annabawansa ba za su yi irin wannan maganganun ba, ya faɗa musu ne dan mu mai koyi. Annabi Musa ya je faɗi magana mai kaushi ne? Zai yi zagi ne? Annabi Musa ba zai ba. Amma mu za a iya samun mu yi, sai aka ce to kan me? Wanda kuma ka'idar rayuwa ce, in kana son a girmama ka, girmama na gaba da kai. In ka girmama na gaba da kai, sai a girmama ka. Amma yanzu abin da ake yi, a zo a wulaƙanta mutum. In yana da wani laifi tsakaninsa da Allah, ba wanda ya sani, sai an zo an faɗa. In yana da wani aibi tsakaninsa da Allah, Allah ne ya sani, kai ma ka sani, sai ka zo ka tona asiri. Kuma daga ran da ka tona asirin, daga ranar ya daina jin tsoron a faɗa, don kowa ya sani. Kuma in ma mutane sun ji, sati ɗaya ne. In ɗalibai yake tarawa, wannan ba zai hana ɗaliban su tare a gabansa ba, dan ɗaliban su za su yi sharri aka masa ko da gaskiya ne. Haka ba kai riba ba kenan. Amma da ka rufe asiri, to kuma sai Allah ya rufa ma asiri a duniya, ya rufa ma asiri a lahira. To amma yanzu malanta yanzu ita ba karatu bace, cin mutunci. Ga mutum kawai ya baje kwanje na zagin wanda ba zai rama ba. To kai ma da sannan na ƙasa da kai zai fito ya zazzage kai ci mutuncinka. Abinda Allah yake so shine mu zama ƴan uwan juna, saboda Allah ya san za mu iya samun saɓani.
Sai Allah ya ce me? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kada abun sani, mu'mine ƴan uwan juna ne, ku ƙoƙari ku gyara tsakaninku, ƴan uwantaka ku gyara ta. Ashe wata ran za a iya samu ba daidai ba, in an samu sai a yi sulhu. Me yasa Allah duk wani abu da zai samu bata sai ya ce kada mu yi? Yace ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Sai ce me? La talmizu anfusakum, la tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humud zalimun. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu. Ka je ka ringa bincike sai ka gano wai me laifin wani. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kar ka tafi kana gaya wani cewa laifin wani kaza, laifin duk an hana ka. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Haka sai ka zo ka yi aiki da yawa, amma wannan abun ka kafa speaker ka zagi wanda ga dama, ka ci mutuncin wanda ga dama, da daidai kai da ƙasa da kai da sama da kai, da sunan addini da sunan raddi, sai ka je lahira. Kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya magana, ɗebi ladanka a ba wa mutanen da kai wa haka. In ladanka ya ƙare ba a biya su ba, a ɗebo zunubansu a ɗora maka, wayi gari baka da komai sai zunubi, sai a wurga ka wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Abu na gaba, husnul adabi fi mukhatabatil kibar. Wannan hadisin yana mana in kana magana da manya to ka sa ladabi kyakkyawa. Malam ya ce bi khasatan wulatul umur, musamman ma jagororin al'umma. Su ai wulatul umur? Su ne al'ulama'u wal umara, malamai da wa da shugabanni. Dan da wannan aka fassara ayar ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Abu na biyar, akwai an-nasihatu li wulatul umur, yin nasiha ga shugabanni. Muna gane? Sannan abu na gaba, mutane ba su da ikon canja hukuncin Allah. Abu na 16, tahrimu safki dima la siyama fi Makka li hurmatiha, haramcin zubar da jini musamman a garin Makka saboda alfarmar gari. Wannan hadisi ana wato jawazul qitali fi Makkah lin nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'at al-fath khassa. Da ya zo Fathu Makka an bashi wani lokacin yaƙi, bayan nan kuma shikenan. Sannan an haramta yanke bishiya da dai yadda ne bayani a baya, abubuwan suna da yawa a ciki. Bari mu tafi hadisi na gaba. الحديث 21 بعد المئتين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. وقال يوم فتح مكة: إن هذا البلد حرمها الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي ولم يحل لي إلا ساعة من نهار، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يؤضد شوك ولا ينفر صيد ولا يلتقط لقطة إلا من عرفها ولا يختلى خلاء. فقال عباس: يا رسول الله، إلا الإذكير فإنه لقينهم وبيوتهم، فقال: إلا الإذكير. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz da Kitabul Hajj da Kitabul Jaza'is Sayd da Kitabul Buyu'i da Kitabul Luqtati da Kitabul Jihadi da Kitabul Jizya da Kitabul Magazi. Kaga babi nawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amma Muslim ya fitar da shi a mai Kitabu al-Hajj, babu tahrimi Makka wa saydiha wa khalaha wa shajriha wa luqatiha illa limunshirin ala dawam. Mun kalla hadisin a ciki an ce ba'da al-fath, to a la hijrata ba'da al-fath ko? To Muslim babu ba'da al-fath. An gane? Babu. To wannan hadisin idan mun kalle shi na Abdullahi dan Abbas, abin da yake cewa ranar Fatuhu Makka, bayan an yi Fatuhu Makka, ka san an taho za a yi hijira, za a zo ai umara a Makka, wanda mutanen Makka suka hana, ina jin shekara ta nawa da aka hana yi hijira, shekara mai zuwa an dawo.
To nan da aka zo an yi Fatu Makka. A nan lokacin manzo Allah an halatta masa yaki. To shine Abdullahi, bayan an yi Fatu Makka, Makka ta dawo garin musulunci. Ba isa a kori kowa ba, ba isa a takura kowa ba, ba isa a yaki kowa ba. Sai manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath. Bayan Fatu Makka ba yadda za a kai hijira daga Makka tafi Madina ko ka tafi wani guri. Ai da ku sun yi, sun je Habasha, sun je sun yi Madina. Yala ba haka ba? To amma yanzu ba hijira daga Makka zuwa wani gari, saboda me? Makka ta zama garin musulunci. Walakin jihadun wa niyyatun, sai dai duk da haka akwai jihadi a yaƙi wanda ba su shigo ba, da kuma niyyar jihadin har abada. Wa idha stumfirtum, idan an nemi shugaba ya nemi ku fito yau za a je yaƙi, to fanfiru, ku fito. A ranar Fatu Makka manzo Allah ya ce inna hadha albalada harramaha Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan garin na Makka Allah ya girmama shi, ya mutunta shi tun ranar da Allah ya halicci samai da ƙasa. Da haka wannan garin haramun ne da alfarmar Ubangiji har zuwa ranar alkiyama. Haramun ta mai babu yaƙi a ciki, babu kaza, babu kaza. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, ba wani mutum da aka halatta mai yaƙi kafin zuwan manzo Allah sallama a garin Makka. Wa lam yahilla li, ni ma bai halatta a gare ni ba, illa sa'atan min nahar, sai wani lokaci na rana, shine lokacin da aka yi Fatu Makka. An gane? Fa huwa haramun bi hurmati llahi ila yawmil qiyamah. La yu'dadu shawk, ba yanke kai garin, wala yunfaru Saidu, ba a korar abun farautar garin, ba a farauta a garin. Wala yultaqatu luqatatu, sannan ba a tsintuwa a garin illa man Arafa, sai wanda zai sana. Wala yuktala khalahu, ba a cire ciyawar garin. Abbas ya ce ya Rasulullah, ko irin ciyawar izkhir? Suka ce ciyawar izkhir ciyawa ce da take da ƙanshi, amma ita kuma ƙasa take, ba ta itace. Sukan yi rufi da ita na gida, mamaci ya mutu an gama sa wannan dan a toshe, ana yi da ita. Sannan kuma makera suna amfani da ita wajen makamashi a lokacin ƙira. Shi yasa manzo Allah ya ce fa innahu likailihim, lalle ita ta masu ƙira cikin su ce, suna amfani da ita. Wa buyutihim, sannan kuma suna amfani da ita wajen rufin gida. Ita ce bishiyar al-izkhir. Lala mun gane? Ita ce bishiyar al-izkhir. To wannan hadisin abu na farko da ya koya mana anna Makka ta dara amnin wa amanin wa iman. Makka gari ne na aminci da nutsuwa da kuma imani. Me ya jawo? Shine biyayya ga Allah. Lala mun gane? Biyayya ga Allah ya take gyara gari. Me yasa mu yanzu muke shan wahala? Mu ne matsalar kanmu. In ka ce shugabanni, daga ina ake ɗaukan shugabannin? Daga cikinmu. To problem ɗinmu shine wato mu muna da son zuciya da yawa. Wannan yasa da shugabanninmu da duk wani wanda yake da mukami, babu abin da yake so yanzu a rayuwarsa illa ya samu kuɗi. Da haka akan kuɗi zai sacrificing yankinsa, zai sacrificing na al'ummarsa. Daga shugaba na ƙasa sai ga kuɗi yake so. Ko a na Najeriya ba, ko na Najeriya ko ba Najeriya ba, sai ka samu daga cikin shugabanni kuɗi yake so. Daga gwamna wai kuɗi yake so. Dan majalisar tarayya kuɗi yake so, senator kuɗi yake so, duk wani ɗan siyasa kuɗi yake so. Akan kuɗin nan zai iya watsi da yankinsa. Ai wa yankinsa duk abin da za a yi masa. Yanzu ka kalli Najeriya, ko an gaya ma ko ba a gaya ba, ka san dai abubuwa ba daidai suke tafiya ba. Tsawon lokaci ka kalli insecurity kawai da aka kawo mana ta kowace irin hanya. Idan ka ɗauko rep da senate, suna da responsibilities, constitutional responsibility. Akwai constitutional responsibilities. Kaga su za su yi doka. In an zo da wani abu su check and balance. Su za su yi wannan. Harkar budget su ne. Muna gane? Kai idan ma gwamnati ba ta tafiya daidai, an yi an yi a gyara, abun ya kai a matsayin a impeachment, su ne za su yi impeachment shugaban ƙasa.
Amma dan Allah, wani ɗan majalisa ka sani a arewa? Wani senator ka sani a arewa? Sai 'yan kaɗan da suke wakilta arewa. Me yasa? Saboda mu mun zama siyasa shine a zo a raba mana 5,000 5,000, a raba mana taliya, a raba mana ashana, shine lili. Da haka sai zama cewa su kuma haka za su ringa rayuwa. Amma ina tabbatar mu yanzu akwai wani shirme da mutane suke, wasu sai su je su tari dan majalisa ko sanato ko wani mai mukamin siyasa wasu daka. Wannan ai ta'addanci ne, kuma wannan ai hauka ne, ba hankali ba ne. A'a, ita ƙasar duk abin da za ka yi, ka yi shi a ƙarƙashin doka. Ita ƙasar ta bayar da dama ranar zaɓe mu kaɗa ƙuri'a, mu zaɓi wanda muke so, mu kori wanda ba masu. Inda talakawa da gaske suke, ka gaya min inda ka taɓa ganin talakawa saboda kishin kansu, saboda ƙaunar kansu, ba kuɗi aka ba su ba kuma ba, sun je sun zaɓi wani ɗan majalisa saboda ya kare muradansu. Ka taɓa gani? To shi ma talakan muna da matsala. Da za mu haɗu talakawa gaba ɗaya, wannan ɗan majalisar mu dawo da shi saboda baya mana aiki, wallahi wanda ya tafi dole sai ya yi aiki, saboda ba zai so a dawo da shi ba. Da gwamna zai zo ya yi mana abin da ya ga dama, ya saci dukiyarmu, ya siyar da mu, ya ƙi mana abin da ya kamata, zaɓe na zuwa mu dawo da shi ƙasa, duk gwamnan da ya zo sai abin da muke so zai yi. Amma ma dama an daɗe wajen shekara 30 ma ana faɗa ‘yan arewa kaji ne sai da tsaba. Duk wanda aka ba tsaba zai je abin da ya ga dama. To sai ka rasa waye mai laifin. Na farko dai bari in gaya muku a matsayinku na talaka, kar ku ɗauka cewa shugabanninku daga federal government da state government da local government akwai waɗanda za su tausaya muku. Wallahi ba wanda zai tausaya muku. In ka ji sun ce suna kishin talaka, wallahi ƙarya suke. Ba talakan da suke kishi. Su gaya mana abin da aka kawo yanzu, misali da aka cire subsidy na mai. Kaga gwamnoninmu sun yi rigima sun ce ba su yadda ba, talaka su za su sha wahala. Kaga 'yan majalisar mu sun yi rigima, kaga sanatocin mu sun yi rigima, kaga 'yan siyasa sun haɗu sun ce in dai wannan wahalar za a ba mutane, to zaɓe na gaba za mu zaɓi wanda ya yi wannan ba. Zaɓen su za su. Kuma wallahi bari in gaya muku, shugabannin siyasa ko ba sa tausayin ku, ba sa tausayin wani talaka. Su ba da talaka da banza duk ɗaya ne a wajensu, sai 'yan kaɗan. Da in ka kula, tunda za gane zamanin mulkin su irin su shugabannin baya kafin zuwan Buhari, za ga duk abin da za su yi suna tsoron talakawa. Amma daga zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa yau, to shugabanni sun rena talakawa. In suka zo za su yi abu za su yi, ko ku yi zanga-zanga, ko kar ku yi, ko ku rayu, ko kar ku mutu, sai mun yi. Kuma abin fa sun zai amfana, ba mu zai amfana ba, amma wallahi sai sun yi. In gaskiya ne, ai abin da zai amfani mana. Shi sa za komai namu a lalace, makarantun mu a lalace. Me yasa? Saboda shugabannin mu sun ɗebi kuɗin mu za su kai 'ya'yan soje, sai 'yan kaɗan daga cikin su. Amma mafiya yawan su haka suke, sun ɗebi kuɗin mu za su kai 'ya'yan soje, 'ya'yan talaka kuma su mutu. Za ga asibitin ba kyau, ba kulawa. Me yasa? Saboda su sun ɗebi kuɗin ƙasa, da yawan sun ɗebi kuɗin ƙasa za su tafi waje a je a musu magani. Wuta ba za ta gyaru ba saboda suna da kuɗin da za su sa manya-manyan sololi a gidansu da manya-manyan injina. Komai da ka sani haka yake, sun lalata komai. Amma abin mamaki sai ga wani ɗan talaka ko ya fito yana sai wane, sai wane, to wane mai ma? Ai duk shugabannin Najeriya abin da ya kamata mu ringa ce musu, mu ƙyale su, mu zo mu shirya musu wasu abubuwa a ƙasa da za mu dawo da su. Amma na ka zagi ɗan majalisa ko ka dake shi, wannan hauka ne. A'a, ku yi aiki a ƙasa, ku samu talakawa, ku dawo da su, ya ɗanɗani kuɗar da kuke ɗanɗana. Wanda kuka ɗora wallahi ba zai muku haka ba. Wallahi in dai haƙƙi, ni dai iya fahimta ta, in dai haƙƙin talakawa zai iya hana wani shiga aljanna, wallahi shugabannin Najeriya su dage kar su je lahira, su iyayen su kar su je lahira.
Amma wallahi in dai sun je, to sai dai Allah ya kiyaye. Allah shi da mu. Wannan hadisin ya nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To na ga nuna mun lokaci. A barin karanta iktilaful ulama. A malamai sun yi saɓani ko malamai sun yi ittifaki akan cewa dukkan shukar da duk bishiyar da ba ɗan adam ne shuka ta a garin Makka ba, a cikin haramin Makka, to haramun ne cire ta. Amma sun kuma ittifaki akan cewa kamar ka zo ka shuka shinkafa, kamar ka shuka dawa, kamar ka shuka abinci, to wannan zaka iya yanke kayanka. Muna gane ha? To Allah ta'ala ya samu dace. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala muna da karatu, daga nan kuma za mu rufe sai bayan sallah da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.